Tarayyar Turai ta goyi bayan ICC bayan Amurka ta kakaba mata takunkumi. Ukraine ta binciki manyan jami'an Zelensky kan zargin karkatar da dala miliyan 3. Gwamman mutane sun mutu a zabtarewar ƙasa inda ake haƙar zinare da ke yankin iyakar Kamaru. Shugabar Hukumar Tarayyar Turai Ursula von der Leyen da Shugaban Majalisar Tarayyar Turai Antonio Costa sun bayyana goyon bayan su ga Kotun Hukunta Manyan Laifuka ta Duniya ICC. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan da Amurka ta kakaba wa shugabar kotun Tomoko Akane da wani babban lauyan shari'a na kotun takunkumi. A wani saƙon da suka wallafa a shafin X, shugabannin biyu sun ce suna tsaye tsayin daka tare da ICC, shugabar ta Tomoko Akane da jami'an da ke gudanar da aikinta. Sun kuma jaddada cewa dole ne alƙalai da jami'an kotun su samu damar gudanar da ayyukansu cikin 'yanci ba tare da matsin lamba daga waje ba. Rundunar sojin Isra'ila ta ce za ta kaddamar da binciken laifuka kan wasu manyan hare-hare guda biyu da aka kai kan Falasɗinawa a yaƙin Gaza. Ɗaya daga cikin hare-haren ya shafi mutuwar yarinya Hind Rajab mai shekaru 5 da wasu 'yan uwanta, yayin da ɗayan ya shafi kashe ma'aikatan agajin gaggawa Falasɗinawa su 15 a Rafa. Rundunar ta ce sake duba wasu hare-hare 150 da suka shafi halayyar sojojinta a Gaza, amma ta yanke shawarar ba za ta gudanar da binciken laifi kan wasu hare-hare guda uku da suka kashe ma'aikatan agaji ba. Kisan Hind Rajab da ma'aikatan agajin ya jawo alawadai a duniya. Yakin Gaza ya fara ne bayan harin Hamas kan Isra'ila a watan Oktoban shekarar 2023 wanda ya kashe mutane 1,200 tare da yin garkuwa da wasu 251. Ma'aikatar lafiya ta Gaza ta ce yaƙin Isra'ila ya kashe sama da mutane 73,000. Hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa a Ukraine sun sanar da binciken wasu manyan jami'an ofishin shugaba Volodymyr Zelensky. Hakan na zuwa ne kwana guda bayan tsohon ministan tsaron ƙasar Mykhailo Fedorov ya yi kira da a gudanar da zaɓe a Ukraine duk da ci gaba da yaƙin da Rasha ke yi. Hukumar yaƙi da cin hanci ta ƙasar ta ce ta gano wasu mutane da suka halatta kuɗin da ya kai sama da dalar Amurka miliyan 3 domin biyan belin wani wanda ake zargi da hannu a wata babbar badakalar cin hanci. Daga cikin waɗanda ake binciken akwai mataimakin shugaban ofishin shugaban ƙasa, tsohon ɗan majalisa da shugabannin wani bankin gwamnati. Zelensky bai yi magana kan binciken ba, amma ya kori mataimakiyar shugaban ofishin shugaban ƙasa Irina Mudra daga muƙaminta. A nasa ɓangaren, tsohon ministan tsaron Fedorov ya ce ya kamata Ukraine ta nemo hanyar da za ta gudanar da zaɓe cikin aminci duk da dokar ta ɓaci da aka kafa saboda yaƙin. To kuna shan labarin ne daga nan sashen Hausa na DW. Sama da mutane 30 ne suka mutu sakamakon zabtarewar ƙasa inda ake haƙar zinare da ke kan iyakar Kamaru da Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Mahukuntan yankin sun ce ana kyautata zaton wasu ƙarin masu haƙar zinaren na binne ƙarƙashin ƙasa yayin da jami'an ceto ke ci gaba da neman waɗanda suka tsira. Lamarin ya faru ne da tsakar ranar Talata a wani wurin haƙar zinare da ake yi da hannu. Wasu daga cikin waɗanda suka jikkata na samun kulawa a yanzu haka. Har yanzu ba a san musabbabin zabtarewar ƙasar ko adadin mutanen da ke aikin haƙar zinaren a lokacin haɗarin ba. Yankin wato na da arzikin zinare, amma rashin ingantattun matakan tsaro na yawan haddasa irin waɗannan haɗura. Akalla mutane 21 ne suka mutu sakamakon mummunan haɗarin mota a kudancin Brazil. Mahukuntan yankin sun ce motar bas ce ta yi taho mu gama da wata babbar mota a safiyar yau a garin Imbituva da ke jihar Parana. Kamfanin Via Araucaria, wanda ke kula da wasu daga cikin manyan hanyoyin jihar, ya ce mutane 21 da ke cikin bas ɗin sun rasa rayukansu yayin da wasu huɗu suka jikkata. A Moscow, babban birnin Rasha, gidajen sayar da man fetur sun sake takaita yawan man da mutane ke iya siya sakamakon ƙarancin sa da ake alakanta shi da hare-haren jiragen sama marasa matuki na Ukraine kan matatun man ƙasar, baya ga karuwar buƙatar sa a wannan lokaci na shekara. Karancin man ya fara tsananta tun a watan Mayu, kuma zuwa watan Yuli ya bazu zuwa yawancin yankunan Rasha. Kamfanin Gazprom Neft ya takaita sayan fetur zuwa lita 40 ga kowace mota a wasu gidajen man, yayin da Rosneft ya sanya iyakar lita 30 ga kowace mota. Kamfanin Lukoil ma ya ce ya tsakaita wato sayan mai a Moscow saboda karuwar buƙata da kuma gyaran matatun mai. A wasu gidajen mai kuma an ga dogayen layukan masu neman man. To duka duka abin da ya sauka kenan, Salihu, gare ka.
To a gaida Khadija Ahmad Rufai da ta karanto mana labaran duniya daga DW Hausa.
DW harkokin yau.
A A rahotannin za ku ji Kamaru ta yi asarar sefa biliyan 108 cikin shekara 10 na yarjejeniyar kasuwanci da Tarayyar Turai. Muna kuma tafi da shirye-shiryen Abu Namu har ma da darasin rayuwa. To amma da yake an kaɗa gangar siyasa a Najeriya, bari mu buɗe shirin daga can. Jam'iyyun siyasa a Najeriya sun kaɗa gangar siyasa bayan ɗage takunkumin yaƙin neman zaɓe a yau Laraba. Hukumar zaɓen ƙasar INEC ce dai ta sahale wa 'yan siyasar fara yaƙin neman zaɓe tare da buƙatar su kiyaye dokoki da aka gindaya. Daga Abuja ga rahoton Uwais Abubakar Idris.
'Yan siyasar Najeriya dai sun shiga ɗoki da murna jim kaɗan bayan da hukumar zaɓen ƙasar ta ɗage haramcin yaƙin neman zaɓe ga 'yan takarar neman shugaban Najeriya da 'yan majalisun dokokin ƙasar na tarayya, kamar yadda yake ƙunshi a dokar zaɓe ta ƙasar, wacce ta halatta wa 'yan siyasa su fara yaƙin neman zaɓe ana kwanaki 150 kafin waɗannan zaɓuɓɓuka da za a yi a ranar 16 ga watan Janairu mai zuwa. Malama Zainab Aminu jami'ar yaɗa labaru ce ta hukumar zaɓe a Najeriya.
Duka jam'iyyun siyasa da 'yan takara na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya, dama ce gare su na su fito su yaɗa manufofinsu, su faɗi alƙawura da muradun da suke so su isar ga jama'a idan har suka samu daman samun wa'annan kujerun.
Hukumar zaɓen dai ta bayyana hasashen samun masu jefa ƙuri'a da za su kai miliyan 100 a zaɓen da za a yi a watan Janairun mai zuwa. Tuni 'yan siyasa suka ɗau harama, domin na bi ta haida kwatocin wasu daga cikin jam'iyyun siyasun da ke Abuja, inda na ga al'amurra sun kankama. Ko da a dandalin haɗa kai na Najeriya da ke Abuja, hotunan 'yan siyasa ne da kaɗe-kaɗe da raye-raye na iske ana ta yi. Malam Faisal Kabiru shine mai magana da yawun jam'iyyar ADC ta 'yan adawa a Najeriya.
To wannan abin farin ciki ne. Abin da muke fata shine ita gwamnati komi yana hannunta. Idan gwamnati ta yi yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata ba tare da cin mutunci ko tursasa mutane ba. Idan kuma gwamnati ta ce za ta yi yaƙin neman zaɓe na cin mutunci, na duk abin da gwamnati take tunani za ta yi akan wannan yaƙin neman zaɓen, a shirye muke, mu ma za mu yi sa. Idan sun shirya a yaƙin neman zaɓe yadda ya kamata, to mu ma a shirye muke.
To sai dai hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya ta ce a hir, domin akwai sharuɗa da aka tanadar kan yaƙin neman zaɓen wanda take buƙatar 'yan siyasa su kiyaye da su, kamar yadda Malama Zainab Aminu, jami'ar yaɗa labaru a hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya, ta yi makarin haske.
Kada a ringa amfani da kalmomi na ɓatanci ko cin zarafi ga jam'iyya ko ɗan takara ko ga wani addini ko wani sashe ko wani yare a lokacin da ake gudanar da yaƙin neman zaɓe. Hakanan ba a amfani da 'yan bangan siyasa a lokacin da ake yaƙin neman zaɓe. Ba a amfani da wuraren ibada ko ofisoshin 'yan sanda ko ofisoshin gwamnati domin yaƙin neman zaɓe.
Duk da murna na kaiwa ga wannan mataki a yanzu ga mafi yawan jam'iyyun 'yan adawan na koken halin da suka shiga a daidai lokacin da suka shiga yaƙin neman zaɓen. Dr. Hakim Baba Ahmad shine shugaban jam'iyyar PRP a Najeriya.
Hakanan za mu shiga wannan kamfen hannu ɗaya a daure a baya da kafa ɗaya. Muna da ɗingishi a ce kuma an bi mu kuma da fita da kulle. A sako maka 'yan banga saboda an fi ka samun kuɗi irinsu.
Yaƙin neman zaɓe a Najeriya dai ya kasance cike da ƙalubale mai yawa, musamman amfani da addini da bambancin al'ada da kuma cusa 'yan banga da zaune gari banza da akan samu tashe-tashen hankula. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa, daga Abuja, Najeriya.
To a yayin da 'yan siyasa ke murna Abujar Najeriyar, a can Adamawa kuma wasu talakawa ne ke alhini. Saboda mutane takwas ne, ciki har da wani ɗan sanda mai mukamin sufeta, suka mutu bayan wani hari da ake zargin 'yan ta'addan Boko Haram ne suka kai a garin Gaya da ke karamar hukumar Hong ta jihar Adamawa. Rahotanni sun ce maharan sun shiga garin ne ranar Litinin da dare, inda suka kona gidaje bayan halaka mutane. Wakilinmu da ke jihar Adamawa, Mubarak Aliyu Sabo Yaro, na ɗauke da ƙarin bayani.
Wannan sabon harin dai na garin Gaya da ke karamar hukumar Hong ta jihar Adamawa ya jefa al'umman yankin cikin zulumi, inda mutanen yankin ke zaman ɗarɗar a wannan lokacin. Garin dai na maƙwabtaka ne da jihar Borno, musamman yankunan da ke fuskantar barazanar mahara. Dangane da wannan sabon harin na tuntuɓi shugaban karamar hukumar Hong, Dr. Aliyu Sa'ad Yarima Hong, inda yi wa DW ƙarin bayani.
Mutane takwas ne dama farko, ɗaya police Da sauran guda bakwai farin hula. Amma jiya sai aka sake tsintan wani gawa wanda shi daga Mararaba ne ma yake zuwa kauyen zo ya noma, dama ya koma. E, gaba da garin akwai wani gari ana kira Fa'a, an sha kawo hari gaba da Fa'a ma, amma wannan garin kam wannan shine na farko. Dama abun daga district da Yadil district da Dugawa district, wayannan district uku a cikin wata biyun da suka wuce an kawo hari ya fi takwas. Kuma ba harin da su kawo ba su kona gidaje sun ɗibi kaya. Da in damine soko haka yawancin zaka ga an ɗan samu sauƙi, to amma wannan shekara dai Allah cikin ikon shi da daminan gashi shine muka fi wahala ma.
To amma kamar garin naku yana kusa da musamman dajin Sambisa ne ko kuwa dai jihar Borno inda ake samun matsala?
Eh, yana kusa da dajin Sambisa da jihar Borno din, don kaman Jos kawai garin da aka harin na yanzu da boda mu da Borno bai fi kilomita 3-4 ba ne.
Bayan harin dai an tura ƙarin jami'an tsaro da ma 'yan sa kai domin sake dawo da zaman lafiya, a cewar shugaban ƙaramar hukumar.
Akwai 'yan baka, akwai sojoji, akwai 'yan forest guard, akwai su kam da around. Gwamnati na iyakacin kokarinta, hankali ya kwanta, amma dai kan wasu na barin garin.
Rundunar 'yan sandan jihar Adamawa ta bakin kakakinta SP Suleiman Yahaya Nguroje ta tabbatar da kai harin har ma da rasa wani jami'inta.
Akwai jami'in 'yan sandanmu guda ɗaya mai mukamin inspector da kuma mutane huɗu a lokacin da muke baka wannan sanarwa da suka samu raunuka, inda kuma jami'anmu da jami'an sojoji da 'yan sa kai aka je aka garzayo da su zuwa asibiti, kuma likitoci sun tabbatar mana da sun rasu. Mutanenmu suna nan suna gudanar da bincike, kuma ina tabbatar ma da al'umma cewa idan kammala wannan bincike za mu ba da tabbacin da abin da ya faru.
Gwamnatin jihar Adamawa ta jajanta wa al'ummar da lamarin ya shafa tare da ba su tabbacin cewa ba za ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ganin an dawo da zaman lafiya a yankin. Honorable Ahmad Lawan shine mai baiwa gwamnan jihar Adamawa shawara ɓangaren tsaro.
Jami'an tsaro suna nan suna kan bincike, tabbatar cewa an kawo ko kuma meye dalilin wannan abin, kuma ya za a kawo ƙarshen shi da ikon Allah. In Allah ya da kuma da ikon Allah muna tabbatar ma gwamnatin jihar Adamawa ba ta yi shiru ta bar wanda wannan abin ya fara ba. Akwai tanade tanade da gwamnati ta sa musamman ana yi da tabbatar cewa irin wannan bai sake faruwa ba, ba ma a Gaya ba, ba ma Hong ba, a Adamawa baki da ikon Allah.
Tun daga shekarar 2014 wasu sassan jihar Adamawa ke fama da irin waɗannan hare-hare na 'yan ta'addan Boko Haram lokaci zuwa lokaci, wadda al'ummar da abun ke shafa ke fatan ganin cewa an ɗauki matakai na kan da garki domin su koma gudanar da rayuwansu kamar sauran 'yan Najeriya. Mubarak Aliyu Sabo Yaro, DW Hausa, daga Yola a Najeriya.
To waɗannan rahotannin na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. To madalla, nan gaba za mu je Jamhuriyar Kamaru, amma kafin nan bari mu fara da Jamhuriyar Nijar. Hukumar Raya Ƙasashe ta Majalisar Ɗinkin Duniya tare da Jamhuriyar Nijar ɗin sun rattaba hannu kan buɗe cibiyar hoyaras da jami'an diplomasiya na ƙasar da ma wasu sauran ƙasashe. UNDP ta amince da tallafa wannan cibiya ta yadda Nijar za ta ci moriyar diplomasiya. Daga Yamai ga rahoton Salisu Bukari.
Tun da a ranar 23 ga watan Janairu ne dai na wannan shekara ta 2026, ƙasar ta Nijar ta kirkira cibiyar horas da jami'an diplomasiya a fannoni daban-daban, ta yadda ƙasar za ta samu cikakkar mafita har ta yi zarra a fannin harkokin diplomasiya a tsakanin ƙasashe, wanda ake ganin wannan rattaba hannu na amincewa da juna tare da hukumar da ke kula da harkokin ci gaba ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta PNUD na matsayin wata babbar dama ga ƙasar ta Nijar. Mamadu Ndaw shine wakilin hukumar ta PNUD da ke jagorantar dukkanin ƙungiyoyin ci gaba da ke ƙarƙashin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Nijar.
En signant aujourd'hui cette lettre d'accord,
Ya ce, wannan rattaba hannu da muka yi zai buɗe wani sabon babi ne na samar da babban sauyi ga harkokin diplomasiya a ƙasar Nijar, ta Yadda jami'ai za su ci gaba da kare muradun ƙasarsu a mataki na ƙasa da ƙasa. Don haka, hukumar PNUD za ta kasance tare da ƙasar Nijar a kowane lokaci cikin yanayi na yarda, gaskiya da riƙon amana a fannin hulɗa kan muhimman buƙatun da Nijar ta sawa gaba. Muna fatan wannan saka hannu ya kasance wani tsani na hulɗa mai armashi, mai cike da ƙwarewa da kuma samun kyakkyawan sakamako.
D'institutions plus fortes et de résultats durables.
Ga ministan harkokin wajen ƙasar ta Nijar Bakari Yaou Sangare, ƙarfafa harkokin diflomasiyar ƙasa na daga cikin sabon tsarin da ƙasar ta Nijar ta sawa gaba a fannin harkokin ci gaba domin kare muradun ƙasar da isar da muryoyinta zuwa ga sauran ƙasashe na duniya.
L'Institut diplomatique du Niger doit à cet effet devenir
Ya ce kirkiro da cibiyar horar da jami'an diflomasiya ta ƙasar Nijar burin shine ta zamanto wani dandali na samun ƙwarewa a fannin ci gaban ayyukan ƙasa da haskaka harkokin Nijar zuwa waje, tare kuma da sauƙaƙa haɗuwa ta ƙasa da ƙasa a wannan cibiya, kuma samar da kayayyakin aiki ingantattu da horo da za a riƙa bayarwa tare da manyan taruka na ƙasa da ƙasa sun kasance a idanunmu shika-shikan wannan yarjejeniya. Ga masu adawa da gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar irin su ƙungiyar nan ta J. Vincent da Tahiru Garka ke magana da yawunta, na ganin cewa duk wata ƙasa da ke son ci gaba dole ne fa sai ta san hanyoyi na ƙarfafa diplomasiya don kaucewa manyan kurakurai da ke mayar da ƙasashe baya.
Kasan Malam Bahaushe ke cewa aradu ke horon kurma, domin in bai ji kai ne yana ji mishi. Watan masu milki sun fara ganewar da ba za a iya tahiyar da ƙasa ita kaɗai ba, dole ne a kammala wasu yarjejeniyoyi da wasu ƙasashe da wasu ƙungiyoyi masu hannu da shuni kamar da ake gai domin a samu daidaituwa al'amura.
Ita dai wannan cibiya ta horar da jami'an diflomasiya ta ƙasar ta Nijar da har yanzu ke bisa hanya ta girkuwa. An samar da ita ne ta hanyar hulɗa da ƙasar Maroko da ita ma ke da sanannar cibiya da ta ƙware a fannin koyar da aikin diflomasiya. Sannan baya ma ga jami'an diflomasiya, za a horar da jami'ai na manyan ma'aikatu na gwamnati da ma sauran jami'ai masu zaman kansu a wannan cibiya. Salisu Bukari, DW Hausa daga Yamai a Jamhuriyar Nijar.
Token alkawari cikawa, bari mu nufi Kamarun. Shekara 10 bayan fara aiwatar da yarjejeniyar haɗin gwiwar tattalin arziki tsakanin Kamarun da Tarayyar Turai, ƙasar ta yi asarar kuɗaɗen shiga na kwastam da aka kiyasta ya kai sefa biliyan 108. Wannan yanayi ya sake haifar da muhawara kan tasirin yarjejeniyar ga tattalin arzikin ƙasar, musamman ma sauƙaƙa harkokin kasuwanci da kuma sauransu. Wakilinmu a Duwala, Zakari Sadu, na ɗauke da wannan rahoton.
Yarjejeniyar ta tanadi ragewa da kuma cire wasu harajin kwastam a hankali kan kayayyakin da ake shigowa da su daga Tarayyar Turai zuwa Kamaru. Manufar hakan ita ce sauƙaƙa kasuwanci tsakanin ɓangarorin biyu da kuma rage farashin wasu kayayyaki, injuna da kayan da masana'antu ke amfani da su. Ga Jean Marie Biada, masanin tattalin arziki, ya ce abin da ya fi muhimmanci shine kare kayayyaki da ayyuka domin ci gaban ƙasar.
L'avantage du Cameroun tient de sa résilience qui elle-même
Fa'idar Kamaru tana cikin juriya da iya farfadowa, wani hakan ke da alaƙa sosai da rarrabuwar tattalin arzikinta. Abin da muke ƙarfafa kowa da kowa ya yi shine samar da ƙarin kayayyaki da ayyuka domin tattalin arzikinmu.